Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazumi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Khalisat tana busar da gashin kanta ta ji an riƙe mata hannu ta baya, ta yi wurgi da hand dryer da ke hannunta, za ta fasa ihu, ya toshe mata baki yana dariya, ya ce, "Oh, ‘'yar ƙwailata, angonki ne kuma yayanki Nazim." Ta zumbura bakinta tana kaucewa daga gare shi, ta ce, "Babu wani nan, ni ka sake ni, bayan angon nawa yana fushi da ni, ko in ce ya guje ni? Haba bebi na, ta yaya za a yi in yi fushi da ke bayan kin san ina mutuwar sanki? Idan babu ke sai in ce kusan babu rayuwata. Na barki ne ki huta gajiyar biki, amma yau insha Allahu zan angwance." Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Ta ɓoye fuskanta a hankali, yake ta janta da hira, ya ce su yi sallah domin su yi wa Allah godiya. Bayan da suka kammala, ya fito falo ya zauna. Kausar ce ta zo ta zauna dab da shi kamar za ta shige cikinsa. Ya umarci Kausar da ta kiran Khalisat. Ta shiga ciki tana wani taku irin na isassun mata. Sai da ta gama kalle-kallenta, sa'an nan ta ce, "Mai gida na kiranki." Ta juya cike da gadara, ita kuwa ta bi ta da ido, da kamar ba za ta je ba, sai ga wayarsa ya shigo. Ta miƙe cike da kasala, ta yi sallama amma bata amsa ba, tana zaune kusa da shi kamar za ta koma cikinsa. Shi ne ya amsa mata sallamanta, ya nuna mata kusa da shi, ya ce ta zauna. Sa'an nan da ta zauna, ya yi gyaran murya ya ce, "Ina miƙa godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana wannan lokacin muka ga wannan rana. Ke Khalisat, ke ce ƙarama, don haka ta kanki zan fara. Ki ji tsoron Allah, ki zauna da abokiyar zamanki lafiya, ki yi mata biyayya. Ba na son wani fitina a tsakaninku, domin a yanzu ‘yan uwan juna ne ku. Ba kuma wai na auro ki ba ne domin ba na son Kausar, a'a, sai don Allah ne ya umarce mu da mu hakan idan muna da ra'ayi. Duk kuma abubuwan da suka faru ki manta da su, ba na son tashin hankali a tsakaninku. Ina so ku haɗa kanku, ku zauna lafiya." Ya juyo ga uwar gida ya ce, "Ke kuma uwar gida, sai ki kama kanki, ki kuma kama girmanki, babu ruwanki da neman fitina ko tashin hankali. Ku haɗa kanku, ta hakan ne nima zan samu kwanciyar hankali in yi adalci a tsakaninku." Ya yi musu misalai sosai, sannan ya tambaye su ko akwai mai magana a cikinsu. Duk suka yi shiru, alamun babu mai magana. Ita kuwa ƙosawa ta yi ya gama domin ta wuce ɗakinta. Ganin yadda take wani shishige masa, tana yi mata kallon banza, ya ce, "Ke Kausar, kin san komai, sai ki dinga nuna mata ƙanwarki ce." Ta taɓe bakinta kamar ta ga wani abin ƙyama, tana wani kallon mutane a wulaƙance, bata ce komai ba. Ta miƙe za ta fita, ya ce, "Khalisat, ina za ki je?" Ta yamutsa fuskanta ta ce, "Zan je in kwanta ne, wallahi barci nake ji sosai, ka san akwai gajiya." Ta ƙarike maganarta tana ƙoƙarin shigewa ɗakinta. Ganin yadda take shishige masa ya sa Khalisat ta lura wannan matan ‘yar yi ce, domin akwai ta da neman tsiwa. Ta miƙe ta cire kayan da ke jikinta, ta ɗauko kayan bacci ta sanya, sa'an nan ta kwanta. Har ta fara bacci, sa'an nan ya shigo, hannunsa ɗauke da leda ya ijiye, ya tsaya yana kallon surar da Allah ya yi mata. Ta ji shigowansa amma sai ta yi shiru, wai nan a dole barci take yi. Ya kira sunanta, ta ji amma ta ƙi amsawa. Nan ma shiru, bata ce komai ba, kuma tana jin shi. Ya hau ya zauna a gado kusa da ita. Can kuma ta yi firgigit ta miƙe ta hau mazurai.
Dariya yayi ya ce, "Ashe dama ba barci kike yi ba, kika yi min shiru." Ta ɓata fuskanta za ta koma barci. Ya ce, "Ki tashi mu sallah mu ƙara gode wa Allah da ya bamu ikon ganin wannan lokaci." Ya shige banɗaki ya ɗauro alwala, ita ma ta bi bayansa ta ɗauro nata alwalar. Suka yi sallah, ya yi addu'o'i sosai inda Allah ya umarta a yi. Ya ɗauka plate ya yayyanka musu banƙararrun gasassun kaji. Shi da kanshi ya ciyar da amaryarsa. Suka gama, ta miƙe ta wanko bakinta ta haye gado har barci ya fara ɗibanta. Ya hayo gadon yana yi mata maganganun soyayya masu daɗi mai kuma tsuma zuciyar masoya. A ranan dai hakika ango Nazim ya angwance, ya shaida a ransa ya yi amarya ta gari mai kyau domin amaryarsa ta sha addu'o'i sosai, haka kuma ta sha sanya albarka kala-kala, kuma ya gode wa Allah. A don haka ma ya yi ta lallashinta yana ta sa mata albarka. Zuwa can ya miƙe ya yi wanka ya ƙara ɗauro alwala ya ci gaba da gode wa Allah. Bai ƙara ce mata komai ba, ita ma kwanciya ta yi ta yi lamo. Can ya kalle ta ya ce, "Bebi na, ki bacci mai daɗi, Allah ya miki albarka, ke ɗin ta daban ce cikin mata, samun irinki sai an tona. Na gode wa Allah da ya azurta ni da ke, kuma na gode miki ƙwarai da gaske." Ta yi shiru a ranta tana gode wa sarki Allah da Allah bai ba wannan ƙaton mutumin mai tumbin haram nasara a kanta ba. Haka ya dinga sa mata albarka yana gode mata. Ita dai shiru ta yi, ta yi lamo tana jinsa. Tare da fatan kowace amarya za ta samu irin wannan albarkan da Nazim ya dinga zuga gawa amaryarsa. Kuma ƙalubale ga sauran 'yan mata da fatan za su riƙe kansu kamar yadda ya kamata. Da ya ga dai baccin ya ɗauke ta, ya ƙara zuwa ya ɗauro alwala ya ci gaba da jero nafiloli yana gode wa Allah da ya azurta shi da samun abin sansa, abin ƙaunarsa. Sai kusan asuba ya kwanta, ana kiran sallah ya ƙara tashi ya fita zuwa masallaci. Bayan da ya dawo daga masallaci, ita ma ta tashi ta shiga ban ɗaki ta ɗauro nata alwalan, ta zo ta gabatar da sallanta. Ya shigo ya same ta zaune a kan darduma, hawaye na fita daga fuskanta. Ya tsaya ya shiru yana kallonta, can kuma ya matso kusa da ita, ya kai bakinsa dab da kunnenta ya raɗa mata wasu maganganu. A cewar Shamsiya bata san me ya faɗa mata ba a daidai saitin kunnenta. Ya ce, "To zan fita, zan tafi wurin aiki." Ta fito ta raka shi har kusa da motarsa tana ɗaga masa hannu, sai da motarsa ta ɓace ta koma cikin gida cike da nishaɗi domin ta samu miji gwarzo kuma yayanta. Tana zaune duk zaman kaɗaici ya dame ta, kwata-kwata ba ta jin daɗin jikinta saboda rashin gwaninta a kusa da ita. Ta ɗauki waya ta yi kiran Sharifa, bugu ɗaya Sharifa ta ɗauka, tana mata dariya. Ta ce, "Me kike wa dariya ne?" Ta ce, "Babu komai." Ta san wulaƙanci ta shirya yi mata. Ta fara yi mata ƙorafi akan rashin kiran da bata yi mata ba. Sharifa ta yi dariya ta ce, "Rufa min asiri, ni kam ba zan kira ki ba, kar na yi laifi a gurin angonki. Kuna can kuna shan amarcinku, kawai in wani dame ki da waya." Khalisat ta yi tsaki ta kashe wayarta don ta fuskanci wulaƙanci ta shirya yi mata. Can kuma ta ƙara kiranta, ta ɗauka ta ce, "Haba ƙawas, ki yi haƙuri, gaskiya na faɗa miki, idan na takura miki da kira ba ke ba angonki Nazim, ai sai ya ji haushi na, gara a barku ku sakata kuwala." Suka yi hiransu sosai, sa'an nan suka ijiye waya. Ta kira momi suka yi hiransu sosai, momi ta ba wa dad, dad ma ya sa wa ummin tasa albarka. Ta kira Anta Amatullahi suka sha hiransu. Anta Amatullahi ta tambaye ta yaya zaman gidan, ta ce babu komai wallahi, lafiya kalau, abu ɗaya kawai yake damunta, kewarsu da ta yi. Anta Amatullahi ta yi dariya ta ce, "Ai duk da haka muka saba." Ko da ta kira momi, abin da momi ta tambaye ta kenan, hakan ta gaya ma mom, wai kewarsu take ji. Momi ta ce, "Ai duk mace a haka ta saba da zaman gidan miji, amma a hankali zaki saba." Ta yi mata nasiha sosai sai da katin wayar ya ƙare sannan suka ijiye waya. Sai kusan ƙarfe 4 mai gidan ya dawo, amma bai shigo ɓangarenta ba. Ta dai ji yaransa suna yi masa sannu da zuwa. Sai bayan isha'i ta yi wanka ta shirya ta fito falonsa, domin duk wanda yake da girkin abinci a falonsa ake taruwa duka sannan a ci abinci a yi hira. Sun hallara, ita kawai ake jira. Ta fito ta zauna, Kausar ta ɗauki plate ta zuba wa kowa abincinsa, tana wani yatsa na fuskanta. Khalisat ta kai kallo gurin abincin, a ranta ta maimaita.
Shinkafa kuma da faduka tabɗi, babu wani ɗan farfesu ko salad ko kuma juice. Mamaki ya kama ta, abin da ta gani kenan a gurin, kuma abin da za su ci kenan su kwanta. Khalisat ta ɗauki cokali, amma ta kasa cin abincin, sai juya cokalin kawai take yi a hannunta. Mai gida ya lura da Khalisat bata ci abinci ba, sai juya cokali take yi. Ya kalle ta, ya yi mata murmushi, sannan ya ce, "A'a, yaya Khalisat, baki cin abincin?" Sannan ta yi ƙarfin hali ta zura cokalin cikin abinci, ta ɗiba, ta kai bakinta, wani ƙarni da ya ziyarci hancinta. Abin dai ba a magana, amma ya za ta yi, haka nan za ta daure ta haɗiye na bakinta. Hakan ko ta yi, da ƙyar ta haɗiye na bakinta kamar za ta yi amai. Anya, wannan matar ba da gayya ta yi wannan girkin ba kuwa? Tan ta san zan ci abincin nan? To idan da gayya ta yi, ai ta san mijinta ma zai ci. Allah sarki, shi kam ya riga ya saba, sai faman zaƙalƙala loma yake yi, aka gama ya sha ruwa. Bata tantance 'yar gidan jiya ba ne sai da safe da aka haɗa musu abin karyawa. Hakan take, ga baki ɗaya sun hallara akan dining, babu abin da zai burge ka har ka yi sha'awan zama ka ci wannan abincin. Tsurar indomi kawai aka kawo, lallai akwai aiki a gidan nan. Khalisat ce take faɗin haka a cikin zuciyanta. Ni kam tun da nake ban taɓa ganin irin wannan son jiki na wannan matan ba. Ko da safe a gida, momi idan ta dafa mana indomi sai ta sarrafa wani abun kusan kala biyar. Amma wannan tsurar indomi shi za a ci? Lallai Allah shi kyauta. Khalisat dai ta ɗauka mai aikinta take sawa take abincin, ba ta natsuwa da kanta ta yi wa mijinta abinci. In ko haka ne, ta ji haushi. Khalisat ta sa mata ido sosai ta ga ta yaya take sarrafa wannan abincin. Sai ta lura ashe ita take abincinta duk ranar girkinta, ba ta sa masu aiki su girki. Ita take kayanta, sai dai su taimaka mata da wanke-wanke da shara da sauransu. Ranar girkin Khalisat ya zagayo, tun ƙarfe 3 suka shiga kicin, ita da mai aikinta wanda momi ta kawo mata mai suna Hafsi, suka shirya abinci mai rai da lafiya. Abinci kusan kala shidda aka shirya, sannan ga snacks ga kuma kayan shaye-shaye da suka shirya. Sun shirya komi akan dining. Sa'an nan ta shiga wanka, ta saka matsatsun kaya waɗanda suka fito da surar sha. Sun yi mata kyau sosai. Haka zalika sun fito da ainihin tsarin jikinta. Ta feshe jikinta da turare kala daban-daban. Ta ɗaure yalwataccen gashin kanta da ribom da ya sha mai kala-kala. Lokacin cin abinci yayi. Ta fito tana yauƙi. Ga baki ɗaya fuskarta ta sauya. Khalisat bata damu da ɓacin ran da Kausar take ciki ba. Ta zauna kusa da shi, ta duka daidai kunnensa, ta gaya masa kalaman soyayya masu sanyaya zuciyar masoyi. Yayi dariya, ya kashe ta da ido. Ta tashi ta zuba ma kowa abinci, sannan ta zuba nata tare da mai gidanta. Ta ɗauko cokula guda biyu ta saka musu, suna ci. Shi kuma sai wani kallon so yake yi mata, yana lumshe ido. Ko ya manta da uwar gidansa a gefe ne? Oho, da ta ɗaure fuskanta, ta yi kicin kicin kamar za ta saka ihu. Sai wani harare-harare take yi tana kallon mutane a wulaƙance. Ita dai Khalisat dariya take yi tana murmushi. Ita ina ruwanta kuma me ya dame ta? Ita kam ta shirya soyayya a gidan mijinta. Ita ma idan ta ga za ta iya, babu wanda ya hana ta. Suna cin abincinsu tana bashi a baki. Uwar gida kuwa sai kumbure-kumbure take yi tana hura hancinta, sannan ta fara cin nata abincin. ‘Ya'yanta ma sun ci abincin sosai har suna kokuwan a ƙara musu. Ina ruwan ba sabon ba, ba su saba cin haɗaɗɗen abinci irin na yau ba. Ta gama ciyar da angonta, sa'an nan ta zuba masa juice a kofi ta bashi a baki, ya sha ya ƙoshi, ya yi hamdala ya gode wa Allah. Ita dai kam a ranta tana faɗin ba za ta yi zaman gidadanci a gidan miji ba, domin ta shirya yin soyayya da mijinta. Sun kammala ta kwashe komai ta gyara gurin, suka zauna a falo suna hira har ƙarfe 10 na dare. Kausar ta ƙi tashi ta bar shashin, sai takalansa da hira take yi, ta ce wannan ta ce wancan. Shi kam amsa mata kawai yake yi, amma duk ya gaji da hiranta da ba shi da kan gado. Gashi ita kanta sai hamma take yi, amma tsabar neman tsiwa ya hana ta ta tashi ta je ta kwanta. Khalisat ce ta miƙe tana hamma, ya kalle ta ya ce, "Ina za ki je?" Ta ce, "Na gaji ne wallahi, barci nake ji sosai, zan je in kwanta." Ya ce, "A'a, a nan za ki kwana, ki je ki shiryo ki zo ki kwanta." Ta yamutsa fuskanta ta ce, "A'a, ya za ka ce a nan zan kwana?" Ya ce, "Gaskiya tsari na kenan, bana bin ɗakuna."
Bata ce masa komai ba, ta fice ta je ta shirya shirin bacci. Sa'an nan ta yi kwanciyarta a ɗakinta har ta fara bacci. Ya ga shiru-shiru amarya bata fito ba. Ya shigo ɗakin ya kunna fitilla. Ganin haske a ɗakin ya sa ta buɗe idanta, ya ɓata fuska, ya juya bayansa, sannan ya fara magana. Ya ce, "Kin shanya ni, ina can ina jiranki, ashe ke kina nan kina barci." Jin ta yi shiru, ya ce, "Ki tashi mu tafi." Babu musu, ta miƙe ta ɗaura zani a kan rigar baccinta, ta saka hijabi, ta bi bayansa. Ya buɗe ƙofa ya shiga ɗakinsa. Haɗaɗɗen ɗaki mai kyan gaske. Ɗakin ya yi matuƙar tsaruwa, amma sai tarkacen kaya ko ta ko'ina. Kayansa da mai kyau da marar kyau duk ga su nan zube a kan gado, komai a hargitse. Ta tsaya tana ƙarewa ɗakin kallo, a ranta tana mamakin Kausar. Tabɗi, lallai wannan matar tana da aiki sosai a gabanta. A ce ɗakin mijinka ma ba za ka iya tsaftace shi ba, lallai zan so in ga ɗakinta, ta ayyana a ranta. Ya juya ya kalle ta, ya sakar mata murmushi mai kai saƙo a zuciyar masoya. Ya ce, "Bebi na, ki zauna mana." Ta zauna tana ƙarewa ɗakin kallo. Shi kuma ya shiga wanka. Ta miƙe ta kwashe kayan marasa kyau ta haɗa su a gurin wanki, masu kyan kuma ta ware su. Cikin mintocin da basu wuce 10 ba ta gyara ɗakin, ta saka masa turare. Ɗakin ya ɗauki ƙamshi sosai. Sa'an nan ta kunna bona, nan ta share ko'ina ta gyara. Ɗaki ya ɗauki ƙamshi mai daɗi, ya yi haske, ya yi kyau sosai. Ya fito yana kallonta, ita ma shi take kallo. Ya watsa mata ruwan hannunsa, ta yi ijiyar zuciya. Shi kuma ya yi dariyan jin daɗi, ya wuce gaban miro. Ta sha mamaki, dama mijinta yana kwalliya ashe. Ya shafa wannan, ya goga wancan. Bai wuce minti kaɗan ba sai gashi ya fito ya shar da shi cikin kayan barcinsa. Kalisa ta saki baki tana kallonsa. Ashe dama haka yaya Nazim ɗinta yake da matuƙar kyau? Kai, gaskiya ta yi sa'ar miji, a ranta take faɗin haka. Ganin ta yi shiru ya sa ya kalle ta, sa'an nan ya hure mata idanta. Ta ji kunyarsa ta rufe idanta tana dariya, shi ma dariyar yake yi. Ya kama ta ya riƙe yana faɗin, "Na gode Khalisat, Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, Allah ya sa ke matata ce har a cikin aljanna. Kin ga inda kika gyara min ɗaki, yayi kyau sosai kamar ke, ya ɗauki ƙamshi." Ya ce, "'Yar ƙwailata, na gode ma Allah da ya azurta ni da ke a matsayin mata. Kin ga ɗan saurayinki ya yi kyau ko? To ƙwalelanki." Ta yi murmushi ta ce, "Bayan saurayin ma shafe-shafe yake yi." Ya ƙara rungumota ya ce, "Allah ko? To zo ki gaya min, na yi kyau ko ban yi ba?" Ta yi lamo a ƙirjinsa. Ya ce, "Bebi na, na yi rashin ki na kwana 2, amma babu komai tun da yau ga ki a kusa da ni." Ta yi fari da idanuwanta masu matuƙar ɗaukar hankali. Ta ce, "Ai ma sun fi kwana 2." Ya ce, "Iye, lallai, yaushe ƙwailata ta yi baki?" Ta ce, "Kai ka koya mata." "Allah ko? Za ki gaya min yaushe kika yi baki?" Ya ja kunnenta sai da ta yi kamar za ta yi magana. Ya ce, "Kin ji zafi ne?" Ta kaɗa masa kai. Ya ce, "To sai ma na ƙara jan kunnen domin ki ji zafi." Suka ci gaba da hirarsu da soyayya irin ta masoyar zamani. Ya nemi ya ƙara jawo kunnenta, ta yi gefe da gudu tana yi masa dariya. Nan suka shiga zagaye ɗaki. Sai da ya kama ta suka zube a gado suna mai da numfashi. Ya juyo ya ƙara kallonta yana gode wa Allah da ya mallaka masa rayuwarsa, zuciyarsa. Washe gari ta tashi ta haɗa musu abin karyawa, sai da aka kammala sannan ta kwashe kayan ta kimtsa wurin. Duk mutanen gidan ba sa nan sai ita kaɗai da mai aiki. Gida ya yi shiru sosai. Tana zaune a falo tana karanta littafi. Littafin ya ɗauki hankalinta sosai. Duk ta ɗaukanta da ta ji yadda za a kwashe a ƙarshen littafin. Littafin mai suna Sirrina. Jin buɗewar gate ta ɗauka masu gidan ne suka dawo, sai ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ta tashi ta buɗe. Su momi ne da Anti Amatullahi. Ta saka ihu da murna ta rungume su. Suka shiga ciki, ta rasa inda za ta sa su. Ta ɗauko musu wancan ta ije, ta ɗauko musu wancan. Momi cikin farin ciki take kallonta, ganin yadda ‘yarta ta zama. Anti Amatullahi ta kama baki tana dariya tana tsokanar ta. Khalisat ita dai dariya take mata. Aka yi kiran sallah. Bayan sun idar da sallah sannan suka miƙe don su tafi gida. Momi ta yi ma Khalisat nasiha sosai akan zaman aure da kuma uwar gidanta, ta zauna da ita lafiya, ta riƙe ta kamar yayarta.
Sa'an nan ta ciro wasu magunguna ta bata, suka yi sallama. Anta Amatullahi take jan mota, mai gadi ya buɗe musu gate suka tafi. Bayan tafiyarsu ta zauna tana kallo, can ta miƙe ta shiga ɗakin mijinta ta gyara shi tsaf, ta fito da kayan wanki ta wanke, ta feshe ɗakin da turare mai ƙamshin gaske, ta kunna turaren ƙamshi na wuta, sannan ta saka na tsinke. Nan da nan ɗakin ya ɗauki ƙamshi, ƙamshi mai daɗin gaske. Sannan ta jawo ƙofar ta fito, ta wanke masa kayansa suka bushe, ta zauna tana goge kayan. Tun daga nan ta ɗauke masa kai wanki, baya kai wankinsa waje, ita za ta wanke ta yi masa guga. Sa'an nan kuma kwata-kwata baya maraici, kullum ɗakinsa a tsaftace yana ƙamshi. Girki kuwa sai ta dinga zuwa tana taya uwar gidanta, tun tana ɗaɗɗaure mata fuska har ta gaji ta saki fuskanta suna yi tare. Ko in ce Khalisat ita take yin girkin, sai ma ta sakar mata ga baki ɗaya tun tana zuwa ana aikin tare. Sai ta sakar mata. Wata rana kafin ta zo kicin ɗin ma Khalisat ta gama komai. Zaman su babu laifi domin suna zaman lafiya. Wata rana ma Kausar idan tana jin tsiyarta za ta dinga kumbure-kumburanta. Idan Khalisat ta ga haka sai ta shige ɗaki ta yi banza da ita. Ranar ma ba za ta ganta ba bare ta yi mata kumbure-kumbure, sai dai ta ƙaraci fushinta ita kaɗai ta saki. Sai cin abinci idan ya haɗa su. Wata rana suna zaune a falo, dukkansu suna hira. Aka yi sallama aka shigo. Wata mata ce doguwa baka, tana da kyau babu laifi, tana sanye da riga da siket na leshi, ɗinkin ya matse jikinta sosai, da ƙyar take iya tafiya. Ga gashin doki da ta kitso da shi, ta sharɓo shi a bayanta, ta yafo gyale, tana wani yauƙi, tana fusge-fusge, ita a dole ta haɗu. Kausar ta miƙe da sauri tana dariya, ta kama ta, ta rungume ta tana faɗin, "A a a, lallai yau akwai ni da babban baƙuwa. Yau wace rana? Maman Amira, ke ne a gidan namu?" Suka ƙara rungume juna suna dariya. Kausar ta tsagaita dariyar, ta ce, "Amma Maman Amira, na ji daɗin zuwanki, kuma na ganki a lokacin da nake tsananin buƙatar ki." Ta yi dariya har sun kusan shigewa sashin Kausar. Ta tsaya ta ce, "Maman Amira, na manta, ga amarya fa can." Ta ɗan ƙara kallonta tana wani ɗaɗɗaga kanta. Ta ce, "Lallai na ga amarya, su amarya man kaza." To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazumi Kitchen da take NDC Kaduna. Mai kula da shirin Abba Ibrahim, jami'in da ya ɗaukan mana sautin shirin Mas'ud Lawal bai karatu. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.